Izgili da Qur'ani da izgili da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu na gaya muku an samu matasa wayanda yake ya kamata su kiyaye, suna sauraro na 'yan social media wayanda ke izgili da addini. Sai ka ga mutum a shararu yana a maganganun fasikanci, wai ya samu kai ne shek na wane a bisa social, a bisa Facebook, a bisa social media. Amma in ka duba post ɗin da yake na maganganun da yake, sai ka ji yana ta wasu maganganu na batsa. Sai ka ji ya ce wai shi a shugaba ko kuma yana cikin waɗanda aka naɗa na Hizba. Kuma Hizba ɗin nan wanda ke na yi muku bayanin ta, wani alami ne na addini waɗanda lokacin da ake shari'a musulunci, ko har yanzu ma ƙasashen da ke shari'a musulunci suna da ita a wata sector ta kula da shari'a ta musulunci. Nan lokacin Sheikh Usmanu an yi wannan Hizba ɗin wanda yake na gaya muku Muhtasib shine shugabanta, wanda kakana ne, mun san ayyukan da suka yi. To yanzu sai ga wasu sun zo sai suna izgili da wannan ayyukan alkhairi wanda Hizba ita ke yi. Duk wata ɓanna ana ƙoƙari a hana ta, na zalunce zaluncen da ake na al'umma da wani abin nan fasadi da ake yi duka ana kula da bin shari'a. To sai gashi sun zo sai a ce wai daga yau sai su sa wata doka, yau akwai doka, duk wanda ya je zance wurin budurwa tai, wai kada budurwa tai ta hito da hijabi, sannan kuma in za a yi hira a yi a kashe wuta. So ka ji wannan wani irin batsa ne. Kuma in ka duba sai ga suna ne wai ya ce shek na wani, shek na Ladi ko shek na wani abu. Kaga wannan izgilanci ne ga addini, kuma in ba su kiyaye ba wannan yana fitar da su addini ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi za a yi lokacin da mutum zai waye gari yana mumini ya maraita yana kahiri, zai ko kuma ya maraita yana mumini ya waye gari yana kafiri. Da irin wanda ke zuwa wurin faɗa irin na siyasa sai ga mutum a ce ko babu sa'a, wa sa'a Allah ke ba da sa'a, ka ce ko da Allah bai so ba kenan, shi kake nufi za mu ci ko kansila ba mu ba, ko irin waɗannan maganganu, ko duk yadda yake na siyasa dai wani izgili ne mutum yake. Da irin yanzu da ake ta izgili da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ga wata da ake ta wata 'yar Kano da ta yi, amma na ga bidiyon da ta yi ta yi regretting, Allah ya gafarta mata. Ta yi wani fitan tsiraici tassa ga Facebook, aka bi wani kahiri ya bi ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya la'ane shi saboda wannan abin da ta yi. Kaga ita ta jawo ma musulunci da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan zagin. Amma na ga bidiyon ta ba daɗewa ba ce ta hito tana kuka ma cewa ta yi da ta sanin wannan abin da ta yi, kuma a yahe mata, Allah ya yahe mata, kuma ya zama izina ga mutane kada wanda ya ƙara. So dole ne mu kiyaye imanin mu. Ba wai ka yi imani ba kawai shikenan garanti ne zaka tafi, a'a, sai ka kiyaye kayi abin da aka ce ka yi kuma ka bar abin da aka hane ka ka bari. To duk wanda ya karɓi hannun abin da littafinsa da hannunsa na hagu ya ga irin waɗannan abubuwa da ya duniya, to fa ya qulu ya laitani lam uta kitabiya, zai ce kai cuni da ba a bashi ma littafinsa ba, sakamakonsa. Ko nan duniya mun sani duk wanda ya shiga zaɓe an ka at the end of the day sai ya zan bai ci ba, sai ya ji da ma bai shiga wannan zaɓen ba, da ma ba a yi election da shi ba, ya regretin wa'yansu za su yi haka. Haka abin nan wanda duk bai yi ƙoƙari ba a makaranta, ɗalibai sun sani irin result ya hito ya ga ya faɗi, zai ji da ma a ce bai yi jarabawar ba da sauransu. To Allah ya tsare.